16, daga 17 za mu fara insha Allah. Ina buƙatar Malam Muhammad a taƙaice a gurguje ya sa mana bidiyon lamba 1 na farko, sai mu daura karatun a kai.
Lan Ibnu Taymiya ye leno wani ya yozo, Muslim ya yozo, Muslim ya yozo na piwun yindinin gullon. Warno yezo, warno yezo, warno yezo, Muslim mada yezo. Adi zallan Ibnu Taymiya sai galano.
Malam Muhammad, kakar na ta.
Lan Ibnu Taymiya ye leno wani ya yozo, Muslim ya yozo, Muslim ya yozo na piwun yindinin gullon.
Malam Muhammad, ka kara nana ta bidiyon.
Warno yezo, warno yezo, warno yezo, Muslim mada yezo. Adi zallan Ibnu Taymiya sai galano. Lan Ibnu Taymiya ye leno wani ya yozo, Muslim ya yozo, Muslim ya yozo na piwun yindinin gullon. Warno yezo, warno yezo, warno yezo, Muslim mada yezo. Adi zallan Ibnu Taymiya sai galano.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato Malam Muhammad, wannan bidiyo da ka kunna yanzu, duk da Kanuri yake magana, zan fassara da Hausa don al'umma su ji me ya faɗa. Ga wayan da ba sa jin Kanuri. Yake cewa a cikin wannan bidiyo, wai Ibn Taymiyyah ne a littattafansa yana ba da umarnin cewa a je a kashe wane, a je a kashe wane ko musulmi ne, a je a kashe wane ko musulmi ne. Gurare 52 a littattafansa yana faɗin wannan maganar. Sai kuma yake cewa a je a kashe a kona, a je a kashe wane a kona gawan, a je a kashe shi a kona shi, a je a kashe shi a kona shi. Gurare har 52 a littattafansa yake wannan magana. Sai ya ce da wannan zalla ya umarci ɗalibansa, da wannan zalla ya umarci ɗalibansa. Ina fatan Malam Muhammad ya fahimci fassara da na yawa wannan Kanurin.
Na'am Shek, duniya sun fahimci.
Tabarakallah. To yake cewa wai Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana ba da umarnin a je a kashe wane musulmi, wai ko musulmi ne, a je a kashe shi ko musulmi ne, a je a kashe wane ko musulmi ne. Kalmar wane abu maguda uku ne: a je a kashe ba tare da ayyanawa ba, sannan kuma aka ma ayyana wane, sannan kuma yake ko musulmi ne, sannan kuma yake gurare 52 yana faɗin haka, sannan kuma ya ce da wannan zalla ya ba da umarni wa ɗalibansa. To a wannan kariya uku kaɗai ko huɗu za mu ɗauka. Farko, maganan kariya na farko, wai Ibn Taymiyyah ya ce a je a kashe wane ko musulmi ne. Wannan kariya ne. Wannan ko guda ɗaya daga littattafansa ga dai mun zauna wanda ya haifu ba kariya ba ne, gaskiya ne ya kawo guri ɗaya. Ibn Taymiyyah na ba da umarni a je a kashe wane ko musulmi ne, kariya ne babu. Na biyu daga kariyan sai ya ce hakan fa cewa yake a je a kashe wane, sai ya kara da kuma cewa a kona. A je a kashe wane a kona. A je a kashe wane a kona. Na farko ya ce a je a kashe wane ko musulmi ne. Na biyu ya ce a je a kashe wane a kona. Na uku ya ce gurare 52 ne da tattafansa inda yake faɗin haka, guri 52 ne. Na fudu ya ce da wannan zalla ya bara umarni, mu ce dai kariyan uku ne kawai. A je a kashe wane ko musulmi ne, kariya ne babu. Na biyu, a je a kashe shi a kona shi, babu. Na uku, gurare 52 ne yake bara umarni. To yanzu mun yafe 51, mun yafe guri 51 kakaf.
A kawo mana guri guda da yake cewa a je a kashe wane ko musulmi ne. A kawo guri guda inda yake cewa a je a kashe shi a kona shi. Ba 52 ba, 51 an yafe, guda ɗaya muke buƙata, karya ne zalla. Malam Muhammad, ina so mu nuna wa duniya baya mun karyata wannan maganar da wannan yake faɗa. Babu a duniyan karatu kakaf, kirkira yayi a aljihunsa ya ɗamka wa Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, ya zai ya je sai a gaban Allah yayi wa Allah bayani tunda ya kala littattafansa ya kalli wannan maganar, ya je yi wa Allah bayani. Amma bari mu nuna wa duniya tsakaninsa ko tsakanin su miskiniya da shi Ibn Taymiyyah, waye yake da akiran a kashe a kona? Malam Muhammad, samu bidiyo na gaba nan batun.
Na'am Sheikh, to bari mu saka insha Allah.
Harka abin nan Abu Jafar, idan baka fita daga harkar mu ba za mu ci ubanka. Barin ga maka kaji, mu inda a ce Ibn Taymiyyah yana raye za mu san inda yake. Billahi lazi kama shi za mu yi, mu yanka shi, yanka Ibn Taymiyyah za mu yi, kuma namansa ƙona ta za mu yi. Wallahi tallahi mu haɗa ta da guba kuma mu zuba muku ɗan iska shegu. Ko kifaye ba za mu ba namansa su ci ba. Don haka dan uwarka abin nan Abu Jafar, idan baka fita daga harkar mu ba za mu ci ubanka. Barin ga maka kaji, mu inda a ce Ibn Taymiyyah yana raye za mu san inda yake. Billahi lazi kama shi za mu yi, mu yanka shi, yanka Ibn Taymiyyah za mu yi, kuma namansa ƙona ta za mu yi. Wallahi tallahi mu haɗa ta da guba kuma mu zuba muku ɗan iska shegu. Ko kifaye ba za mu ba namansa su ci ba. Don haka dan uwarka abin nan Abu Jafar, idan baka fita daga harkar mu ba za mu ci ubanka. Barin ga maka kaji, mu inda a ce Ibn Taymiyyah yana raye za mu san inda yake. Billahi lazi kama shi za mu yi, mu yanka shi, yanka Ibn Taymiyyah za mu yi, kuma namansa ƙona ta za mu yi. Wallahi tallahi mu haɗa ta da guba kuma mu zuba muku ɗan iska shegu. Ko kifaye ba za mu ba namansa su ci ba.
Na'am Sheikh, mun saka Bidiyo na biyu insha Allah.
Alhamdulillah. Malam Muhammad, wannan hannun dama ne a miskiniya. Idan za a lissafa ɗaliban wannan malamin wanda suke 'yan gaba da gaba da 'yan ajin farko ne, ba za ka lissafa ɗalibi uku ba sai ka sa wannan a ciki. Ɗalibinsa ne na gaba gaba. Amma ka gani da bakinsa malamai suna cewa al-istiqraru ko al-iqraru sayyidul adilla. Ka tabbatar da abu da bakinka ka faɗa ka ce za ka yi, ya fi komai hujja. Ka ga na Ibn Taymiyyah ba dalili ko na sisin kobo, amma ka duba wannan da bakinsa yake faɗa, inda Ibn Taymiyyah yana raye kuma rantsuwa ya ce wallahi wallahi inda Ibn Taymiyyah a ce yana raye za mu je mu yanka shi kuma mu kona namansa. Ashe a kashe a kona a gidansu yake, ba Ibn Taymiyyah ba. Ashe su ne ma suka ce za su kashe shi su kona, ba shi ba ne yake bara umarni a kashe a kona. Ashe abun a gida yake. To wanda da bakinsa yake rantsuwa, yanzu wannan malami ne membari a hutuba, yana da juma'a, amma ka duba magana irin na 'yan tasha, a matsayinsa na malam magana 'yan tasha yake yi kuma yake za a kashe a kona. Kaga dabanci, 'yan daba masu kisa ba Ibn Taymiyyah ba ne, ku ne miskiniya.
Ba ma haka ba yanzu, Malam Muhammad, shi ma wanda ya faɗa da bakinsa da yake daura Ibn Taymiyyah kariya, wanda ake kiran shi da Hujjatul Islam, nake cewa Hujjatul Kadhib, Hujjatul Islam, wai Hujjatul Kadhib, Hujjatul Iftira. To samun har yanzu bidiyo na uku wanda da bakinsa za mu ji daba na kisa da bakinsa yake faɗa. Samun bidiyo na uku, Malam Muhammad.
Na'am jama'a, ku bar mu saka bidiyo na uku kamar yadda malam ya buƙata insha Allah.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Yawa, Umar Shatima Miskin manayin.
Na'am.
Nonu mawa?
Asu indaso.
Ni ma yani Gazali an bulluma da.
Gazali ndaso?
Gazali Miskin nan yi man bulluma da wa kore.
Sha nongui ni.
Rom ro wanda dawarti ne rom tulukin luran nan kasoro. Umar Shatima manayin fani mai gidan do gulle. Rom goyin. Dobin ne mana da.
Wudu.
Wallahi rom goyin, wallahi alazim rom goyin.
Goni ma nda yo.
Yo ngila nimye fato mai gidan yerin iskin ala nabi rom goyin.
Yo ngila are.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Yawa, Umar Shatima Miskin manayin.
Na'am.
Nonu mawa?
Asu indaso.
Ni ma yani Gazali an bulluma da.
Gazali ndaso?
Gazali Miskin nan yi man bulluma da wa kore.
Sha nongui ni.
Rom ro wanda dawarti ne rom tulukin luran nan kasoro. Umar Shatima manayin fani mai gidan do gulle. Rom goyin. Dobin ne mana da.
Wudu.
Wallahi rom goyin, wallahi alazim rom goyin.
Goni ma nda yo.
Yo ngila nimye fato mai gidan yerin iskin ala nabi rom goyin.
Yo ngila are.
Harka abin nan Abu Jafar, idan baka fita daga harkar mu ba za mu ci ubanka. Barin gaya maka kaji. Mu inda a ce Ibn Taymiyyah yana raye za mu san inda yake. Billahi lazi kama shi za mu yi, mu yanka shi. Yanka Ibn Taymiyyah za mu yi, kuma namansa ƙona ta za mu yi. Wallahi tallahi mu haɗa ta da guba kuma mu zuba muku ɗan iska shegu. Ko kifaye ba za mu ba namansa su ci ba. Don haka dan uwarka abin nan Abu Jafar, idan baka fita daga harkar mu ba za mu ci ubanka. Barin gaya maka kaji. Mu inda a ce Ibn Taymiyyah yana raye za mu san inda yake. Billahi lazi kama shi za mu yi, mu yanka shi. Yanka Ibn Taymiyyah za mu yi, kuma namansa ƙona ta za mu yi. Wallahi tallahi mu haɗa ta da guba kuma mu zuba muku ɗan iska shegu. Ko kifaye ba za mu ba namansa su ci ba.
وأنزلنا
من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Yawa, Umar Shatima Miskin manayin.
Na'am.
Nonu mawa?
Asu indaso.
Ni ma yani Gazali an bulluma da.
Gazali ndaso?
Gazali Miskin nan yi man bulluma da wa kore.
Sha nongui ni.
Rom ro wanda dawarti ne rom tulukin luran nan kasoro.
Umar Shetima mana yin bare mai gidan do gulle. Rom goyi dobinni mana da.
A wudu.
Wallahi rom goyin, wallahi alazim rom goyin.
Goni ma nda yo.
Yo ngila nimye fato mai gidan yerin iskin ala annabi a rom goyin.
Yo ngila re.
To, Malam, kai ka fahimta, mu ba mu fahimta ba. Kai ka fahimta.
Wala Muhammad, wala Muhammad, abin da ake faɗa da Kanuri ya ce yake, kaga yanzu muna magana kan cewa faɗinsa na cewa Ibn Taymiyyah ya ce a ji a kashe wani ko musulmi ne, sannan kuma a ji a kashe a kona har guri 52. A kai muke kawo masa akasin abin da yake faɗa. To a nan yake cewa fa, yake tambayan wani ne, sai yake cewa ni ne wane nake magana, sai ya ambaci sunansa. Sai yake cewa kai ne ka yi fada da yaya na Gazali, kai ne ka yi fada da shi, ka yi kokuwa, ka yi fada da shi. Sai yake cewa to ka shirya wa ranka, ka shirya wa ranka. Yace zan cire ranka, zan kashe ka. Har rantsuwa shida yayi malam, rantsuwa shida a cikin second 45, rantsuwa shida yayi akan zai kashe wannan mutumin, zai kashe shi, rai shi rai da rai yake zai kashe shi. Rantsuwa shida yayi shi wannan malamin. To yanzu waye dandaba, waye mai kisa? Yanzu gashi da bakinsa yake faɗi shi ma ɗin, har da rantsuwa so shida akan zai kashe bawan Allah nan. To waye mai kisa tsakaninsa da Ibn Taymiyyah? Waye mai umarni a kashe tsakaninsu, a kashe a kona tsakaninsu da Ibn Taymiyyah? Wannan gaba na ɗaya kenan, Malam Muhammad, a taƙaice a gurguje. Wannan gaba na ɗaya ga wanda zai bugo daga miskiniya, wanda zai hau kai daga miskiniya, wanda zai bugo daga wani miskiniya, maganan nan na cewa Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya ce a je a kashe wane ko musulmi ne. Na biyu kuma ya ce a je a kashe a kona, a je a kashe wane a kona shi. Guri 52, gurare 52, wanda zai bugo wannan gaba kaɗai karairayin nan, kuma yake da wannan zalla ya umarni, da wannan zalla ya umarni. To muna bukatan ya zo ya kawo mana umarni ko guda ɗaya, ba 52 ba, 51 ma mun yafe musu, guda ɗaya kawai za a kawo. Su ya kawo au su kawo inda ya ayyana a kashewa ne a kona ko a kashewa ne ko musulmi ne. Wannan gaba na ɗaya kenan daga wanda zai kira. Sai za mu shiga yanzu gaba na biyu. Gaba na biyu za mu shiga. Malama muka sa bidiyo na gaba, wannan shine gaba na biyu, bidiyo na number 4 kenan.
Na'am jama'a, ku bar mu saka bidiyo kamar yadda malam ya buƙata insha Allah. Za mu je na huɗu, bidiyo na huɗu insha Allah.
Din kaman de wa cutulo wade hadis la jiri kala kala ya daif daif nyiro goyen kude nurumi de Bukhari de man de karatin jama'a. Bukhari do kuma shiro sahiyo bana malaman karatin. Inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'il, wastafa min Kinanata Bani Hashim, wastafa Quraishan min Bani Hashim, wastafani min Bani Hashim, fa ana min khiyarin wa min khiyar. Samma so karza don shi sallallahu alaihi wasallam da suron der mar isu kara. Sa sayyidina Ibrahim mi ala sorin da man shimbeji. Wade baro goni mi tumma maro. Mana kuru wai hakika ya so idi yar mana shara jiri da mari. Shara nim kuma jire shigin ya jire ba. Nan min jire baro rumin mari shi ma biya mana jin mana. Dalilin da shi kan ga kuntu awwalan nasi fil khalq wa akhirahum fil ba'th. Kin shedin uma darewu amma uma aladin buro. Wanda mana da samma jire ma mana jin. Yo annan kadro kam la so ne yero. Kun gam sallallahu alaihi wasallam bikanto katambo yandi Amina sha yandi Amina da man nur suluna suruna yero gulguna dan yi bulwa.
Nur suluna dǝ, nur doyi suluna dǝ, awo gǝdin fǝte anǝm yala dǝ duk so, awo garro dana duk so kǝla dǝ woskono de. Adam gana jiri nye watan bin fanum do. Annan kaduro shi yande Amina sha sambuna dǝ mai. Aha, shi awo yambukana da awo tambin gade da gade rin yiro gulzina. Alayhi salatu wassalam, adǝ madero shada to. Shi nur waya shi nye gǝyi. Adǝ ma shi nur sallallahu alaihi wasallam. Alayhi salatu wassalam dǝma guljin, "Inni Abdullahi wa khatimun nabiyyin, wa inna abi Adama lamunjadalun fi tinatihi, wa sa'ukhbirukum an dhalik." Tilon dǝ da'watu abi Ibrahim. Sayyidina Ibrahim me sa wab'as fihim rasulan gulzina dǝn kǝngayam sallallahu alaihi wasallam dǝ sha Sayyidina Ibrahim ma katen dalan sa dawunonum sa 300 samin. Sa 300 samin. Yo sa 300 du 4 karnga allan doyi shi rasulin sha Ibrahim me bozina dǝn fanimin. Shi ashe buro laman kaw Ibrahim mudmaro shi nabi. Yo kuru adaima kuru wa bisharatu Isa, Sayyidina Isa ye alwushir doyi cina diye ngori. Sayyidina Musa ye alwushir cina madin, wa mubashiran bi rasulin gulzo ginya, wa mubashiran bi Ahmada ye gulzi, wa mubashiran bi Muhammadin ye gulzi, bi rasulin sudo sudiya bono. Ya'ti gulzo, ishin gulzo. Yuladu nyiro gulzinya, nyi kawa kwa asunimiya. Nabi la ishin gulzawaya, nabi la fun tambin gulzanya, fun tambin dun duso fun duma ya chaman tambin. Kaw Musa wuro Isa, kaw Musa wuro Nuhu isina da mai Musa ishin gulzana ya shiro fun tambin gulzawaya, fun ishin gulzanya. Nabi maro fun ishin dǝ kǝngayam ro ya gulzai. Shirka tamboyi kadiyo nan kaduro. Har ma da wani mayin gairma, rama yin gairma. Da yanzu kam layin yiro, a'a, to kam layi do kǝngayam ma ka ceshen boyi de gulzo, are yan yiro guljin, a'a. Ada ala gulzo shiro gulle ya ati ala gulzo. Manma ya, ala ishin gulzo ya, ala ya shakwa yuladu gulzina, ande yuladu ma gulle. Ana da fanma ya? Yo ayi mana ya ati yedo. To wani kuma ishin, tambayi do ishin? A biya wani din sai ishin yi, tusha ishin. Kamin yiro ngai gulja, fun ishin gulja. Fun tambu, sun zu sadi, wurazu do ishin, an nan karun yiro tusha ishin guljin. Nyi bulu ya hangal ba. Ana kaduro, kumande, andiro samma su kuduna.
Wato, Malam Muhammad.
Na'am.
Assalam. Wannan bidiyo ba sai ka nanata ba. Duk da ina tsammanin ka kunna network na ne ba kyau. Fassara shi kawai zan yi. Wato, a wannan bidiyon karairayin ma suna da yawa sosai. Don ya fi 10 a ciki. Na farko mun samu kariya uku, wanda idan muka haɗa da 16 wancan 19 ne. To, a wannan bidiyo da ka kunna yanzu, farko yake cewa, kar ka yi tsammanin hadisai ne da'ifai muke karantawa. A Bukhari ɗin da kake takama kaman ba wani gaskiya sai shi ɗin ne za mu karanta maka. Haka ya ce, kar ka yi tsammanin hadisai da'ifai ne za muke karantawa. Kar ka yi tsammanin hadisai da'ifai ne muke karantawa, a Bukhari ne muke karantawa. To wannan maganar ta sa hadisin da zai karanto daga nan, daga wannan maganar na gaba shine kaɗai kawai akwai a Bukhari, kuma shine kaɗai kawai sahihi. Sauran nan kaf babu a Bukhari, da'ifi ne. Babu a Bukhari. Kaga ƙaryan kenan. Idan na da'ifanta hadisan, wanda zai bugo sai ya zo ya inganta hadisin. Kuma idan na kore shi a Bukhari, wanda ya isa ya zo ce ma akwai a Bukhari. Na gaba sai ya ce, lokacin da Annabi Adamu, Annabi Ibrahim alaihi salam yake rokowa Makka, wa ba'as fihim rasulan min anfusihim, sanda yake rokon nan, to annabi yana nan raye a lokacin. Yace ma'aiki sallallahu yana nan, an halicce shi, yana nan a lokacin ma. To, in yana nan a lokacin, duk da wannan ma shi ma kariya, zan yi lissafa kariya karairayin ne kafin in ta aliki a kai.
Annabi Ibrahim yana rokowa Makka Allah ya aika musu manzo daga cikinsu. To a lokacin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan an halicce shi, yana nan a raye. Wannan kariya ne shi na gaba. Sannan kuma na gaba daga cikin kariyansa sai ya ce wai maganan cewa fa Annabi sallallahu alaihi yana nan a lokacin ma din fa ba maganan hakika bane, a'a magana ce ta shari'a. Ba ma hakika bane yake magana, a'a shari'a ce yake magana. To wannan kariyan har ma ta ci karo da tarika Tijaniya. Wayanda suke wannan maganar, in ya siya wannan maganar zan kawo shi daga Sirrul Akbar. Shehu Tijjani ya yi wannan maganar, ya ma kawo wani hadisin yake kawowa. Hadisin ma ya karanto Shehu Tijjani. Hadisai ma guda biyu Shehu Tijjani ya karanto. Kai na farkon da ka kawo Bukhari ma a cikin Jawahir Ma'ani akwai an karanto. Duk da Tijjani da ya kawo wannan sai yake a hakika ake magana. Wallahi haka yace, zan karanto shafi da abin da ke cikin da juzu'i duk zan karanto wa al'umma. To kaga yanzu a wajen Shehu Tijjani wannan magana ba shari'a ba ce, hakika ce. A wajen Ibrahim Inyas ba shari'a ba ce, hakika ce. A musulunci kamar dama babu gaba ɗaya ma. To kai kace wai ba kar ka ɗauka ma shari'a kake magana, a kana magana ne da hakika. Wannan kariyan kenan. Sannan na gaba kaga hadisin kuntu awwalan nasi fil khalq wa akhirahum fil ba's. Annabi yake cewa ni ne farkon mutane daga halitta, ni ne in kana maganan mutum to mutum na farko ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ne mutum na farko a halitta, ni ne na farko, amma wajen turowa manzo zuwa duniya ni ne na ƙarshe. To kaga wannan hadisin farko ma da ifi ne, illa biyu yake da shi. Farko akwai Al-Hasan a riwayar an ana ne ya kawo, don shi mudallis ne, ba a karba. Na biyu akwai Sa'id ibn Bashir Ibn Hajar da kansa yace da ifi ne, ba a kawo hujja da zancensa. A takaice kenan kaga illa guda biyu na wannan hadisin. Zan kai tattafai da dama da suka aka illanta wannan hadisin. Sannan kuma a lafazin ma da maka kawo kuntu awwalan nabiyina fil khalqi wa akhirahum fil ba'th, don mutane ba dukkan su bane annabawa ko manzo, a daga cikin mutane ne ake zaben annabawa, ake zaben manzanni. Kaga kuntu awwalan nas yana nufin awwalan nabiyina. Abin ma akwai da lafazin awwalan nabiyina don ka shar'anta wannan din, amma hadisan kakaf duka babu inda ya inganta, ba inda ya inganta. Ka duba Tazkiratul Mawdu'at, Tazkiratul Mawdu'at baka kalla, ka duba Musnad Shami'in baka kalla. Kai kuma a wajen ku ya ku hadisin nan ka duba, ku duba Al-Fikr Sufi juz'i na 1 shafi ta 40 cuf.
Kada aikin gefe buga.
A babin hakika ne aka kawo wannan magana, kuma hadisi maudu'i ne, haka rubuce a wajen. Kaga wannan ma baya Bukhari, hadisin nan babu a Bukhari, babu a Muslim. A inda yake akwai madayifi ne. Kaga ka saba wa magana kana na farko da ka faɗa cewa ya da farko kar mu ɗauka hadisai ne da ife ke kawowa, a sahihai ne kuma a Bukhari ke karantowa. Kaga wannan da ifi ne kuma babu a Bukhari. Sannan kariya na gaba yake cewa wai kar ku ɗauka a magana mutane cewa wai annabi haifan shi akai, wai annabi ba haifan shi akai ba, annabi kawai ya bayyana ne, annabi ba haifan shi akai ba. Wai kar ku ɗauka ana cewa wai kwana baya bayan nan mamansa Amina ta haife shi. Yace wannan waya gaya muku? Ita Amina madakanta take bada labarin haske ne ya fita a jikinta, ba ku ji ba? Kaga yana inkarin haifuwar annabi da bakinsa a zahiri ma yana fita nan gaba. Bidiyo zan zo kan shi a wannan bidiyo nake nan, yake cewa annabi kawai bayyana yayi, ba haifan shi akai ba. Haka yace, annabi ba haifan shi akai ba. Wai lokacin da Amina haske ya fita a jikinta, To wai sai ke cewa wai sai hasken ya haskaka duk gidan da yake gabas da ita, da yamma da ita, da kudu da ita, da arewa da ita, dukka gidajen nan sai da ya haskara wuta. Nan makariya ne, wallahi kariya ne. Inda aka faɗa fa ma sanda ta haihu ne fa, ba wai haske na fita ba.
Ko kin tufere.
Sanda ta kalla ma a bacci ne mafa, ba ma a wajen haihuwa ba ne. Ta kalla ne fa a bacci ne, haske ya fita a jikinta ya haskaka kusur dogogin benaye ko gidaje, dogogin gidaje na Sham su ne kansu wuta ya haska, ba wai gabas da ita da yamma da ita da kudu da ita da arewa da ita dukkan gidaje, ba haka ba ne. Sham ne kuma kusur na Sham ne kadai samanta ta yi haske. Kaga kariyan kenan. Sannan kuma sai ya ce Annabi sama da kansa ne yake ba da shaidan cewa shi annabin haske ne, ba mutum ne irin ku ba. Haka ya ce. Annabi ne ya ba da shaidan cewa shi din haske ne, ba mutum ne irin ku ba, haka ya ce. To ba inda annabi ya faɗi haka, kariya ne. Ba inda annabi ya ce ni haske ne, ba mutum ne irin ku ba, babu shi, kariya ne. Sannan kuma na gaba yake cewa annabi da kansa yake cewa inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, ni khatamun nabiyina ne. Sai yake wa inna abi Adam, sai yake la munjadalun fitinatihi, haka ya karanta. Kariya na farko, hadisin da ka karanto ma babu a cikin wa inna abi Adam. Allah da kansa subhanahu wa ta'ala ya so ya damke ka, da ya so ya nuna wa duniya karyarka, annabi haifansa aka yi, sai ya sa bakinka ya lazinta maka, ya tilasta maka ka faɗa abin da ma babu a hadisi don tabbatarwa duniya cewa annabi yana da baba. Sai ya ce wa inna abi Adam. Wannan a lafazin hadisin kab babu, amma kaga Allah ya tilasta shi sai da ya ce wa inna abi Adam, ka sa abun da babu a hadisin. Kariya na gaba kuma sai ya ce wai lamunjadalun. Wannan wani larabci ne, wannan wani irin larabci ne? Ina hadisin lamunjadalun fitinatihi? Kana an cika baki ba ku iya larabci ba, jahilai ne kaza. Babu lamunjadalun, babu, ƙarya ne. Lamunjadilun kasara ne, lamunjadilun fitinatihi. Sannan kuma ƙarya na gaba sai ya ce wai tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce akwai shekaru sama da 3,000. Ya ce shekara kusan 4,000 ne tsakanin Annabi Ibrahim da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ce wannan ƙarya ne, ko 3,000 bai kai ba. Tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Annabi Ibrahim ana magana shekara 2,400 da wani abu, ko 3,000 bai kai ba, har wai ya wuce 3,000, kusan 4,000. Wannan ɗin kariya ne, babu shi, babu wannan, babu wannan akab abu nan babu. Sannan na gaba wai ya kawo ayar da Annabi Isa alaihi salam yake ba da bisharan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ti min ba'di ismuhu Ahmad. Yace ai cewa aka yati min ba'di, ba ce ba yuladu, ba ce ba za a haife shi, cewa aka yi zai zo. To tunda an ce yati min ba'di ismuhu Ahmad, to annabi a lokacin yana nan an haife shi, yana nan an halicce shi, ba wai za a haife shi ba, a an halicce shi dama yana nan. Don ba ce ba yuladu, wai cewa aka yi yati. Kaji wannan magana fa a duniyan karatu kaf, tun daga farkon malamai har yau, in ba shi wannan ɗin ba, shi ba shi hujjan kariyar nan ba, waye ya ce Wai wannan ayar ya ti min ba'di ismuhu Ahmad din, wai ba ce ba yuladu ba, cewa aka yati, wannan yana nuna cewa annabi yana nan a lokacin ma. Wai ba haifan shi zai ba, shi yana nan. To ni Malam Muhammad, bari ma an tambayi duniya mu gaba ɗaya. Idan annabi sallallahu alaihi ba haifan shi aka yi ba, kawai bayyana yayi, to maulidin waye ake yi nan ne? Maulidin waye ake yi? Malam Muhammad. Malam Muhammad. Kamar Malam Muhammad baka kusa. To sannan kuma kariya na gaba, cewa ya annabi Nuhu ya ba da bishara na zuwan annabi Musa, amma bai amfani da kalmar yati ba, ya yi amfani da kalmar yuladu. Wannan duk duniya babu kariya ne. Babu inda annabi Nuhu ya yi bisharan zuwan annabi Musa, ko aka ba shi bisharan zuwan annabi Musa, aka yi amfani da sigar yuladu ba yati ba, gaba ɗaya ma magana ma babu. Babu a duniyan karatu kaka babu, kariya ne. Shi ma wannan kariya ne. To annabi ba haifan shi aka yi ba, wai annabi ba haifan shi aka yi ba, haka wannan shine maganar, ko kana so ko baka so, shine kawai magana. Haka ya ce, ko kana so ko baka so, annabi ba haifan shi aka yi ba, haka ya ce, haka ya ce. Wai idan an ce da ku yaya za ku ce annabi ba haifan shi aka yi ba, sai ku ce ai ba su suka faɗa ba, annabi ne ma ya faɗa. Haka ya ce, annabi ne ma da kansa ya faɗa, shi ba haifan shi aka yi ba. Sai kuma ya rasa kawo dalilin a ina annabi yake ba shi aka, wai ya zo ce ai aya cewa ai ya ci. To wannan shi dalilin cewa ne ba haifan shi aka yi ba. Ya ti min ba da ismu Ahmad, wannan wai shine dalilin Allah da kansa ne ya ce annabi ba haifan shi aka yi ba. Wannan yi wa Allah kariya ne, yi wa Allah kariya ne, yi wa Qur'ani kariya ne. Wai inda ai Allah ya amfana kalmar yuladu za a haife shi, to ai da kuwa mu mun amfana kalmar yuladu za a haife shi. To Ibrahim Iyas a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayar ya ti min ba da ismu Ahmad, a ƙarƙashin wannan ayar ya tabbatar wa duniya cewa itiyanu dunnan haihuwa ne.
Abin da guda bisa
Lokacin da malaman Yahudawa da bokaye, inji iya suke nafa, suka ba da labarin lokacin bayyana annabi ya kusa, sai a Makka
ya farna.
aka fara laluban duk yaron da aka haifa ana samun shi Muhammad don ya dace da wanda za a turo din. In an haifa mutum, in an haifi mutum sai a kira shi da Muhammad.
Na'am. Wa alaikum.
Na ga baka yi posting na abin a shafin ba, ban sani ba.
Muna karatu muka kare.
Na ga shi dan malam Mahari ya sa a shafin shi kusan wani lokaci da ya wuce, tunda duka mun tura musu kuma duka kowa ya yi reply din da ana.
To
Na'am malam.
wannan na ji
Sheikh Musa na gaba ko dai Musa na biyar.
Kasa da bakinsa zai fada ma annabi zai kama kansa da kansa. Kasa na biyar.
Sallallahu alaihi wasallam mutum ne aka haife shi a ƙasa, aka haife shi a ƙasa, ƙasan nan fa ta fi ƙasashen duniya gaba ɗaya. Ya yi hijira zuwa ƙasar Madina, ƙasar Madina ta fi ƙasashen duniya gaba ɗaya. Ya kwanta a guri, gurin da ya kwanta fa ya fi saman al'arshi daraja. Ya fi saman al'arshi daraja.
Na'am, assalamu alaikum.
Ikon Allah. Wa alaikum salam. Na kana kan program ma. Abubuwan dama posting wani ne na ma magana.
Yawwa, na
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mutum ne aka haife shi a ƙasa.
Aka haife shi a ƙasa, ƙasan nan fa ta fi ƙasashen duniya gaba ɗaya. Ya yi hijira zuwa ƙasar Madina, ƙasar Madina ta fi ƙasashen duniya gaba ɗaya. Ya kwanta a guri, gurin da ya kwanta fa ya fi saman al'arshi daraja. Ya fi saman al'arshi daraja. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mutum ne aka haife shi a ƙasa, aka haife shi a ƙasa, ƙasan nan fa ta fi ƙasashen duniya gaba ɗaya. Ya yi hijira zuwa ƙasar Madina, ƙasar Madina ta fi ƙasashen duniya gaba ɗaya. Ya kwanta a guri, gurin da ya kwanta fa ya fi saman al'arshi daraja. Ya fi saman al'arshi daraja.
Malam Muhammad, a wannan bidiyo inda za mu ɗauka da bakinsa ma ya ce annabi an haife shi, inda aka haife shi ya fi ko'ina daraja, kasan da aka haife shi ya fi kowace kasa daraja.
Na'am Sheikh.
To kenan an haife shi kenan, ashe haifan shi aka yi, ashe akwai ma inda aka haife shi, ashe akwai ma garin da aka haife shi. Kaga kon gaba kon baya, kaga tufka da warwara. Can yake ba haifan shi aka yi ba. Magana Amina ta haife shi, wayo duk ya kore, ba haifan shi aka yi ba, bayyana yayi. Yanzu kuma gashi yana cewa inda aka haife shi din yafi ko ina daraja. Kaga wannan tufka da warwara. To yana ga Malam Muhammad, wannan na bidiyo ma ya wadatar. Bidiyo guda biyu na baban shi da na yayan shi guda biyu aje musu kawai, suka aje ma kasa. Yanzu abin da zan yi kawai kalma biyu uku zan faɗa don a hau a buɗe ma wanda za su kira ko wanda zai hau hanya. Na ce Inyasi ya tabbatar da cewa matsalan ba matsalan shari'a ba ce, matsalar hakika ce. To ka duba Sirrul Akbar shafi ta 47 inda yake cewa ma aujada illa Muhammadan wa ma arsala illa Muhammadan wa lam yursil min Quraishin wa Muhammadun ma sallakatu wala sama wala hajja wala jahada wala nakaha wala wulida wala wulida wala walada lahu. Kaga wayan nan yana magana a babin hakikatul muhammadiyya ma yake magana akai, kai kuma kace shari'a ce ake magana akai. Kaga nan makafa ne. Sannan kuma a cikin Jawahirul Ma'ani, inda Shehu Tijjani yake tabbatar da aka sai abin da ka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam awwalu ma khalaqa Allahu ruhahu sharifa wa hiya al-haqiqatul muhammadiyya wa amma tinatuhu allati hiya jasaduhu ash-sharifa, zuwa ƙarshe. Jawahirul Ma'ani kenan, juz'i na farko shafi ta 61. Farko abin da Allah ya halitta haske ne, a rai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine haqiqatul muhammadiyya.
Sheikh
Kaga ba shari'a ke magana ba, sai da ya raba tsakanin halittan farko daga rai zuwa halitta na gaba daga tina, wannan yumbun da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a shafi ta 92 yake cewa ya kama hadisin kuntu nabiyan wa adam bainal ma'i wa tin, sai ya ce wannan ahbabin haqiqatul muhammadiyya ne yake magana.
Baku
Yace kabula wujudi jasadihil karim. Kaji ba? Ashe sanda kake magana ba alici annabi ba, baya nan. Shehu Tijjani kansa kenan yanzu ya karyata hadisin kun ana awwalan nasi halq, kuntu awwalan nasi fil khalq, ya karyata. Yace sanda hadisin ake magana fa, ya ce a hakikatul muhammadiyya ake magana. Sai ya ce kabla wujudi jasadihil karim, kafin a halicci jikin, kafin a halicci gangan, ran yana nan. Sai ya ce ma ba asallahu nabiyan wala rasulan fil ardi illa kana huwa sallama mumiddu zalika rasul aw annabi min al-ghaib. Kaga hakika ba shari'a ba ce ba. Ka duba shafi ta 92 Jawahirul Ma'ani. Haka nan kuma shafi ta 218 ya kai raka wani magana a Jawahirul Ma'ani, juzu ina biyu kenan. Sai na gaba maganan Shehu Tijjani da kansa an tambaye shi yaya aka halittan Annabi sallallahu alaihi, bai haifuwan Annabi sallallahu alaihi, yayi bayanin haifuwan Annabi.
Ta ina ma annabi ya fita daga jikin mahaifiyarsa, ya yi bayani, ya yi bayani. Kai har gudanan jini a lokacin haifuwarsa, Shehu Tijjani ya yi bayani. Shehu Tijjani ya ce nutufa ce, kamar yadda ake halittar sauran annabawa da al'umma, haka nutufa ne aka samu aka halicci annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka je karwa juzu'i na 2 shafi ta 168 a Jawahirun Bayani. Kuma ka ce ba haifan shi aka yi ba, haka kawai ya bayyana, wai haske kawai ka kalla, har jini ya yi magana kai, har ma ruhu da jinin cakuduwansu ma a cikin mahaifa, Shehu Tijjani sai da ya magana a kai. Ka duba shafi ta 168 a juzu'i na 2. To kaga dalilan suna da yawa sosai, na fitar da su. Ina ganin haka ma kaɗai ya wadatar, ta yi sauran a cikin bayani zai fita. Wallahi akwai maganganu da yawa. Malam Muhammad.
Na'am Sheikh.
Malam Muhammad.
Na'am Sheikh.
Zan yi summarizing din karairayin ga wanda zai shigo ko ya bugo.
Insha Allah muna jin.
Na farko, Sheikh Ibn Taymiyyah ya ce wai ya bar umarni a je a kashewa ne ko musulmi ne. Wannan aka mana wanda zai bugo ya magana akan wannan. Na biyu, ya ce a je a kashewa ne a kona shi. Na uku, ya ce guri 52 ne hakan. A wannan ya yi magana ko guri guda ya kawo. Na uku kenan. Na huɗu, ya ce ba zai kawo hadisi da ifi ba, sahihi da Bukhari zai kawo. Muka jajisan da ya kawo, in ba na farko ba duk ba sa Bukhari kuma da ifai ne. Mutum ya yi magana a kai. Lokacin da Annabi Ibrahim yake addu'a wa Makka, a lokacin annabi an halicce shi yana nan, na ce kariya ne kuma saba Qur'ani ne. Mutum ya yi magana a kai. Kuma ya ce wannan maganar ba hakika ba ne, shari'a ce. Na ce kariya ne, hakika ne, inda a wajen kuma hakika ne. Mutum ya yi magana akan wannan din. Kuma hadisin kuntu awwalan nasi fil khalqi da ifi ne. Wani suka ci maudu'i ne ma gaba ɗaya. Mutum ya yi magana a kai. Sanda Ummuna Amina take maganan cewa haske ne a jikinta ya fita, wai hasken duk gidan da yake gabas da ita da yamma da ita da kudu da ita da arewa da ita haska, kariya ne. Kusuru Sham ne kaɗai kawai. Mutum ya yi magana a kai. Sannan kuma sai ya ce annabi da kansa ne ya ba da shaidan cewa shi haske ne ba mutum ne irin mu ba, nace kariya ne, wannan ma babu. Sannan kuma a cikin hadisi na ya kawo inni Abdullahi hatam nabiyina wa inna abi Adam, kalmar nan kariya ne babu. Kawai Allah ya kama ka da shi ne. La munjadalun babu, babu a larabci, la munjadilun ne. Mutum ya yi magana a kai. Sannan tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce shekara kusan 4,000, na ce kariya ne, kusan 2,000 ne ba 4,000 ba. Mutum ya yi magana a kai. Kuma ayar ya timin ba da ismu Ahmad yana nunin cewa annabi bayyana yayi ba haifansa aka yi ba, kariya ne. Mutum ya magana a kai. Sannan kuma ya ce annabi Nuhu ya ba da bisharan zuwan annabi Isa, kuma ya faɗa kalmar yuladu ba yati ba, kariya ne. Mutum ya magana a kai. Sannan kuma annabi ba haifan shi aka yi ba, ya ce a aya ba ta ce haifan shi aka yi ba, annabi bayyana yayi, annabi bayyana yayi, kariya ne. In haka ne maulidin waye kuke yi? Maulidin waye kuke yi? Waye kai? Ibrahim Inyas mara kansa ƙarƙashin ayar wa walidin wa ma walada da kuma ayar ya ce ba hadisin wa Ahmad ya tabbatar cewa annabi haifan shi aka yi kuma a Makka. Sannan kuma gaba na ƙarshe, shi mun bari wannan shine gaba na ƙarshe, wannan shine gaba na ƙarshe. Wannan ya kashe abuna, yayi rantsuwa zai kashe waye da sauransu. Su wannan kawai bayani ne. To yanzu Malam Muhammad, Malam Muhammad.
Na'am Sheikh, ina tare da kai.
Assalamu alaikum. Yawwa, idan mutum ya bugo ka tambaye shi da Allah, kar ka gajiya. Ka tambaye shi, shi miskiniya ne? Shi miskiniya ne? In ma zai fara da na farko, ya fara da na farko. In ma zai na yau, Yayi na yau ya ƙyale wancan karya da yayi na bayan da ya yi a baya, ya yi wa annabi kariya kariya mun kawo da yawa. Ya yi wa Allah makariya ƙarƙashin ayar Allahu nazzala. Duk wanda muka karanta ko a kai zai magana soho can ko sabo kowanne ne. Ka tambaye shi idan miskiniya ne, kar ma yayi bayani ya hau sama kawai. Malam Muhammad, bana buƙata wannan alkawari saka ma miskiniya ne. Kar su yi magana a kasa, hawa sama za su yi. In ba miskiniya ba ne to shi kenan sai yayi bayani. Wannan shine Malam Muhammad.
To shi kenan. Jama'a muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya yi mu da baki ɗaya. Lokaci ya yi insha Allah, da ku kuma masu saulara, masu bibiya, za mu ba ku dama waɗanda za su shigo domin tsokaci ko domin karin bayani ko domin wato a kalubalance malam da abin da malam ya faɗi yau. Mun samu karare kamar 13 a wurin malam yau. To ban kuskure ba insha Allah. Ba rasawa malam ko waɗanda za su yi ba su ra'ayi da kai da hujjoji sa jama'a masu shigowa ko waɗanda za su bugo, don Allah ku riga kun sani gidan hujja, hujjanka ta ƙwace ka, domin nan ba mu kame kame, hujja ni zalla. Allah ya saka da alkhairi. Shi yasa muna sanya lamban ga waɗanda za su kira, za su yi fata alkhairi a ko dama, waɗanda kuma za su shigo domin su kalubalanci malam ko su nuna malam ya faɗi ba daidai ba ko ya yi dawon ba daidai ba. To lokaci ya yi za ba ku hakkinku domin ku shigo insha Allah. Allah ya saka muna baki ɗaya, Allah ya sa muna yin domin shi ne. Yauwa. To malam, yanzu mun sanya lamba, za mu ji, za mu gani, za mu ba da wasu mintoci kadan. In ba shigo ba to malam gari ya yi sanyi kenan, watakila yin ruwa. Kuma in an shigo kuma ni za ka ji kaman kai akwai zafi. Shi sa jama'a, ga dama mun sanya lamba har guda biyu ga waɗanda za su kira su kira, waɗanda ba su kira, waɗanda kuma ke da fata alkhairi cikin minti ɗaya kuma ni, to ako dama su ma su bugo su yi fata alkhairi. In babu kuma ni mu rufe wannan shi sabon sati insha Allah, ko sati na gaba insha Allah. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi mana baki ɗaya. Jama'a, kamar yadda muka faɗi dazu, karatun malam ya dawo, ko karatun malam Ahmed Mahmud Al-Ilm Zinatul Fata ya dawo rana Asabar ƙarfe 9 agogon Najeriya, ƙarfe 8 agogon Ghana. Haka karatun na Sheikh Lawal Trayo mun dawo da shi ranar Lahad insha Allah ƙarfe 9 agogon Najeriya, ƙarfe 8 agogon Ghana. Allah ya saka da alkhairi. Kuma mun doki wanga dama mu yi sanarwa insha Allah ranar Litinin akwai gagarumin wato mukabalan da za a yi tsakanin Malam Albani Attashawi, Malam Albani Attashawi da kuma Malam Ismail Ibrahim dan Malam. Za a yi wani mukabala insha Allah, za mu sanar. To muna samu kwala a wancan layi insha Allah. Bari mu ji kwala. Assalamu alaikum kwala. Na Malam kwala, sunanka daga na ke kiran mu? To Malam Muhammad Albani, muna maka fata alkhairi. Malam ya ce a nemi a gane kai almiskiniya ni ko dai ka shigo da fata alkhairi.
Malam Muhammad, na ji ka ce Albani, Albani.
Oh, afwan, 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 afwan. Ah, Malam Albaisi, oh, anta maruf ke kwana biyu. Allah ya saka da alkhairi, shi dai na yi kuskure. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ka ji karatun malam yau.
Lallai ina nan na buɗe sai na ga karatu, kuma alhamdulillah na bibiya. Farko dai ina yi muku fata alkhairi sha ɗan gidan hujja.
Hujjanka, hujjanka, hujjanka.
Ba kwana-kwanai gurguru.
Yukramu haythu ata. Malam, ina maka fata.
Masha Allah. Allah na godiya.
To, duk da ban sani ba, amma bisa hasashe zai wuya waɗannan miskiniya ɗin su iya kira, saboda gaskiya irin hujjojin da malam ya baje, bayanan da ya yi na wato gaskiya da gaskiya, yana mai istishhadi da shi babban ra'ayin nasu, gaskiya zai wuya su iya tunkaro malam gaba gadi haka. Sai dai kawai mu yi addu'a, mu fatan alkhairi, kuma al'umma suna ganewa, wallahi suna ganewa. Abin yana mun daɗi idan na ga cewa ga wani yare wanda mu ba mu ma san cewa ya yi ƙarya ya tara mutane yana tabbatar da su ba ne, amma da yake sunna ya zamto ne ga gidan kowa, a kowace ƙabila, a kowane yare, a kowane al'umma, kowane yanki za ka samu wallahi Allah ya sanya waɗansu wakiloli, jagorori na sunna sun tsaya, sun kasa, sun tsare. Malam, Allah ya ƙara maka albarka wa rayuwanka, Allah ya ƙara taimakonka da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, muna godiya Malam Albaisi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya iya muna, Allah ya rufa muna asiri baki ɗaya. Mun gode Malam Albaisi. Insha Allah za mu je kuma na gaba insha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum kola.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam Malam Kola, sunanka daga na ke kira?
Na Zakariya, ina kira daga Ghana.
Malam Zakariya daga Ghana, Allah ya saka da alkhairi. Ka shigo, ka ji tattauna, ka ji karatun malam ko?
Kwarai ƙwarai.
To shikenan. Kana tare da Almiskiniya ko dai kana tare da malam cikin karatu?
Ba tare da mana, Allah ya albarka.
Amin.
Allah muku albarka baki da Allah sa mana yana yi ne domin Allah.
Amin.
Allah ya saka da gidan aljanna da su Malam Ibrahim da su Shakal Kanawi da malaman sunna baki ɗaya, Allah sa suna yi ne saboda Allah.
Amin, amin.
Allah muku albarka baki da su shakka na su dana baki da su duka, Allah muku albarka.
Amin, amin, amin.
Na muku fata alheri. Salamu alaikum.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi mana. Jama'a mun ba da wasu mintoci kadan, ba mu ji ku ba, ba mu ji kowa ba, mun dasa aya. Insha Allah. A dai sati na gaba, Malam ya zo ya karasa har mu kai darin, shikenan shi mu canza maudu'i insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, Malam Kola ba mu jin ka sosai, shi yasa za ka yi ka bugo kuma. Malam, nan zuwa minti 5 in ba mu samu wani kira kuma ba ko wani bai shigo ba. Insha Allah mun dasa aya, shi mu jira kuma sati na gaba. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya iya muna baki ɗaya. Masu sauraron mu kan tsaye, muna muku fata alkhairi. An ba ku hakkinku, shine lokaci ku kira. Ga malam zaune, ba mu so mu ji wani hayaniya daga baya. Insha Allah. Ga malam zaune, a yi ta ta kare. Yawwa, a yi ta ta kare. Shi yasa jama'a muna kiran ku. Za mu ba da wasu mintoci kadan ba ku shigo ba. Kamar yadda Malam Albayis ya ce abu ne mai wuya. Malam Albayis ya ce abu ne mai wuyan da za a samu wani ya shigo. To shi kenan. In dai abu ne mai wuya shi kenan, shi Malam ya karasa cikin karatuttukansa har muka yi wurin da za mu tsaya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya iya muna. Kamar yadda na ce insha Allah ranar Litinin ko gagarumin karatun da za a yi ko mukabalan da za a yi tsakanin Malam Tashawi daga Bauchi kuma da kuma Malam wato Malam Ismail Ibrahim wanda ke da suna Dan Malam, ikon Allah. Insha Allah. To ga wani kwala kuma, bari mu ji ko mun ji sa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da warhaka.
Barka da wa, sunan daga na ke kira?
Sunana Umar daga garin Maiduguri nake.
Ikon Allah. Malam Umar daga Maiduguri, za mu yi kanuri.
Eh, za mu yi kamar ma insha Allah.
Insha Allah. To malam na jin ka. Malam, wai kana tare da shi ko dai kana tare da Almiskiniya?
Ina tare da malam dan na bibiyi karatun littafin sa a gaban sa na Raf'ul Malam ana Immatul Anam.
Iko Allah. To malam na ji, an duniya na sauraron ka cikin minti ɗaya. Ka yi haƙuri ka kashe na'uran ka kashe na'uran ta wurin shi ka ji mu sosai. Yana shigo. Yawwa.
Na kashe, na kashe.
To saya ina samun mutane na ce ba su ji, bari mu duba mene me yasa ba su ji. Bari mu duba. Okay, na gane na mu za mu gyara. Jama'a ko ya fi za a gyara. Yawwa. Assalamu alaikum.
Ai wa alaikum assalam.
To jama'a idan kuna jin mu yanzu ku rubuta muna. Malam Kola, kana tare da mu?
Ina tare da ku insha Allah.
To. Na'am.
Godiyar mu ga Allah, alhamdulillah da muka samu babban malami kamar malamin mu Malam Ahmad. Gaskiya tun da maskiniya dama ba komai bace a Maiduguri, kuma sai lokacin da suke tunanin za su iya faɗin wani abu sai Allah ya bayyano mana da malam. Ni ma gaskiya ban ga haifaffen da zai fita ya ce zai iya magana akan wannan hujjoji da malam ya kawo ko kuma maganganu da ya kawo wanda yake buƙata su duba. Gaskiya babu haifaffa a maskiniya in dai a cikin Maiduguri ne a yanzu, don sun riga da sun tsorata.
Malam, kaka yi magana da yawa, za ka sha mamaki wani ya bugo kuma da hujjojinsa. Shi sa kaka yi magana da yawa. Har wayo dai.
A Maidugurin babu haifaffa, in akwai su shigo malam.
Ikon Allah. To za ka ga an shigo insha Allah. Za ka gani.
Su shigo, su shigo insha Allah.
Insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Ina gaida malam kuma ina wa malam fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa ya gama da duniya lafiya.
Muna godiya sosai, Allah ya saka maka, Allah ya maka fiye da abin da ka roƙa wa malam. Bari mu duba ko mun doki wani kwala na gaba ko mutane biyu zuwa uku haka sai mu dasa aya insha Allah. Iko Allah. Na'am, bari mu duba. Ga wani bawa Allah kuma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, bari mu je na gaba tunda ba jinka. Iko Allah. Na'am. Jama'a, har waye saura muna minti 3, in wani bai bugo ba shi kenan mun ba malam dama ya rafa ko kuwa ya yi muna magana na ƙarshe insha Allah. To, malam, ina ga lokaci ya yi insha Allah. Jama'a, mun duba mu wrap up nan ko kuwa mun duba mu tsaya da karatun malam yau ba da bata lokaci ba insha Allah. Malam, muna godiya sosai da shigowanka gidan hujja bayan mun je hutun, yanzu mun dawo kuma insha Allah. Amma gashi wani bawa Allah na kira, bari mu gani ko dai yana tare da kai ko yana tare da.
Ya daga.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na mai magana?
Dahiru Muhammad Inuwa daga jihar Adamawa, Mubi Local Government.
Ah, to Allah ya kiyaye ka. Kai baka buƙata ne maka tambayan. Na malam na jinka.
Na a isar min da gaisuwa na zuwa babban wurin babban malaminmu kuma babban yayanmu.
Na jinka insha Allah, ina amsawa.
A gaya masa ya manta da kannensa na garin Mubi.
Ban manta ba, zan tafi kwana nawa insha Allah.
Gaskiya Malam Muhammad mun yi misin naka, duk ka mamanta mu, gashi kana ta yada sunna a Borno muna bi, amma Mubi bara ka zo ka dan karkade mana bidiyoyi ba.
Lalle zan zo insha Allah ta'ala, ko shakka babu.
To ba matsala malam, muna maka fatan alkhairi, muna maka addu'a.
Jazakumullahu khairan. Godiya nake, barakallahu fiku.
Masha Allah malam, na gaishe ka, tashi lafiya.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya muna. Jama'a lokaci ya yi, za mu doki, za mu saya nan insha Allah, mu ba malam dama kaman ya yi maganarsa wani kalma guda biyu ko uku, shi kenan shi mu dasa aya nan. Allah ya saka muku da alkhairi insha Allah malam zai dawo in Allah ya so ya yarda ranar Litani, ranar Asabar shine karatun malam al'ilm Zina Fata, sa'irin ranar Lahad karatun malam Sheikh Lawan Trayo. Ga wandan wa kuma za mu yi maka uzuri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum kola. Iko Allah. Assalamu alaikum. To kola, muna kulle full lines, ka shi ka shigo kuma ba mu jinka. Shi sabar mu baka dama. Assalamu alaikum.
Allahi wa barakatuh. Malam Muhammad.
Na malam kola, sunanka daga nage kiran?
Sunana Abdulaziz Yusuf, ina kira daga Kano, Najeriya.
Malam Abdulaziz, ikon Allah. Duniya na sauraron ka. To muna malam na jinka.
To, ina gaida malami na kuma babban shehi na Malam Ahmad. Ni ɗalibinsa ne daga Kano. Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi akan wannan ɗawainiya da ake.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
Lallai wannan al'umma a wannan zamani tana buƙatar ire-iren su Malam Ahmad. Domin ba don kuma saboda su murƙushe waɗannan masu rikita addini. Kuma tabbas wallahi wannan motsin da su Malam Ahmad suke yana tasiri, ana gani. Irin yadda ake cika baki ake fitowa ana yin abubuwa a da, yanzu wallahi ɓuya suke suna yi. Yanzu a wasu wuraren ma abun kunya ne a wajen muridan nasu ma suna jin kunyar su wasu abubuwa. Ba dan kuma saboda ana faɗa ana bayyana, kuma wallahi ana fahimta sosai, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah, Allah ya ƙaro mana ire-iren su, Allah ya ƙara musu ikhlasi. Malam Ahmad, ina jinjina maka, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, amin.
Amin ya rabbi dan uwa. Amin ya rabbi, jazakumullahu khairan.
Malam Muhammad, kai kuma kai ne sarkin yaƙi.
Ikon Allah.
Lalle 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 kana da lada mai tarin yawa wallahi, malaman da kake gayyato.
Allah ya sa mu yi tarayya wurin ladan.
Allah ya haɗa mu, Allah ya haɗa mu cikin rahamarsa.
Amin.
Insha Allah, Allah ya haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gani dan shi ake yi dan kare sunnar manzo.
Insha
In Allah yarda, Allah ba zai haramta mana ladan ba bi iznillah. Muna godiya. Muna alfahari da ku.
Insha Allah. Muna godiya.
Muna alfahari da ku.
Alkhairi. Allah ya yi maka fiye da abin da ka roƙa muna. A nan za mu saka kira insha Allah sai sati na gaba in Allah ya so ya yarda. Na Sheikh, mun baka dama cikin minti 1 zuwa 2 ka yi kalmanka ko kalmatain, shi kenan she mu dasa aya nan insha Allah, muna jin ka.
Ah, to Malam Muhammad, ba ma abun cewa, mun yi karatu, mun buɗe layi, mun saurara, ai alhamdulillah mun cika hakki, mun ba addini hakki, mun ba al'umma hakki. Allah shaida ne, mala'iku shaida ne, alhamdulillah ya wadatar. Mun gode sosai Malam Muhammad, mun gode sosai wallahi.
To muna godiya Sheikh, muna ce.